Wai ni kam kuwa an taɓa yaudarar ku da background, wato ɗaukar hoto a waje mai matuƙar kyau? A ta bakin wata baiwar Allah, bayan ta gama kashe kala gaban madubin kewayen wani babban hotel, ta ɗora a status ta ce "Home sweet home", ma'ana gida mai daɗi. A wannan lokacin na kafafen sadarwa na sada zumunta, 'yan mata da samarin wannan zamani na bawa background muhimmanci sosai. Da sautari suna ma background kallon shine mafitar sayar da kansu a soyayya. Sai dai hakan na jefa su cikin matsaloli daban-daban. Bari ku ji ta bakunan waɗanda suka ga sakamakon ƙaryar background da DW Hausa ta zanta da su. Mu fara daga Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Habib Suleiman Umar ya ce, "Na samu budurwa da na mutu a kan santa daga Sokoto, kuma mun yi shekara ɗaya muna soyayya amma a waya. Sai dai ta ƙi ta bani dama na zo garinsu. Duk lokacin da na yi yunƙurin kai mata ziyara, sai ta ce min ai za su yi tafiya sai dai sun dawo." Ya ce ban taɓa kawo wa raina ƙarya take ko wani abu ba sakamakon irin hotunan da take aika min a wurare daban-daban. Matashin ya ƙara da cewa a lokacin da na fara fahimtar akwai ƙarya a lamarinta, ta ce min za ta zo Abuja da sista ɗinta kuma a hotel za su sauka saboda kawunsu baya nan, ya yi tafiya da iyalansa gaba ɗaya. Ya ce bayan ya kama musu wajen da za su zauna, sai ya kawo musu ziyara da abokin shi a hotel ɗin. Ya ce bayan sun tafi abokin yake faɗa masa ya san 'yar uwar tata kuma maƙaryaciya ce kuma ba ɗiyar kowa ba ce a jihar Sokoto. Jin wannan kalamai na abokina, daga nan fa na fantsama bincike. Ashe yarinyar nan ƙaryar arziki kawai take yi kusan ko da yaushe. Domin kuwa ɗiyar malamin tsangaya ce, kawai halin malam take ɗauka. A cewarsa da ta furta gaskiya tun farko da zai aure ta, amma ƙaryar da ta yi masa ta sa ta fita ransa kwata-kwata. Ita kuwa wata baiwar Allah da ta nemi a sakaye sunanta da na saurayin nata, ta shaida wa DW Hausa yadda wani ya yaudare ta da ƙaryar background da kalaman ƙarya har ya saye zuciyarta, ashe yaron shago ne. Ta ce yana da kula ga alheri kuma baya sati bai mata aiki ba. Kwatsam ana tsaka da haka ne wata rana kawai sai ga 'yan sanda sun kawo ziyara gidansu. Aka tafi da ita da yayanta don a tattauna abin da ya sa aka yi awon gaba da ita. Ashe dai mutumin satar kuɗin oga yake da kayan shago yana aika mata. Lokacin da oga ya ankare ya sa aka yi wuf da shi aka rufe. A nan ne ya tona waɗanda yake aikawa kuɗin da kayayyakin, ciki kuwa har da ita. Ta ƙara da cewa idan ka gan shi a hoto za ka rantse ɗan wani attajiri ne, ashe har motar da ake zuwa zance da ita aro ta yake yi. Irin waɗannan ƙaryace-ƙaryace sun yi sanadiyyar raba aure, wasu kuma sun zama silar fasa auren gaba ɗaya. Amma masu azancin magana na cewa ɗan guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Shin kai ko ke kun taɓa faɗawa hannun 'yan ƙaryar background kuwa? Kuma ta yaya za ku iya gane 'yan ƙaryar background? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.